Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi like akan wannan bidiyo, mun gode. Dangane da maganar tsarin Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF. Kamar dai yadda kuka samu labarin wani PDF yana ta yawo wanda ake ta cewa Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF, su ne suka fitar da wannan PDF na mutum 10,000, wanda ana tunanin wannan mutum 10,000 su ne za su amfani da wannan tallafi da za a bada na tsarin NYIF. Wanda idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku bidiyo akan yadda za ku cike tallafin, tun daga kan yadda za ku cike har mataki na ƙarshe, wanda daga nan aka ɗau tsawon lokaci mai tsayi ba a sami labari game da shi wannan tsari ba. To a kwana 2 ko 1 da ya gabata an fidda sanarwar kan cewa akwai wani PDF da aka fitar wanda a ciki akwai mutane 10,000, wanda ana tunanin duk wanda ya ga wannan sunansa a cikin wannan PDF ɗin, to yana daga cikin wanda za a horar, wato ba training, wanda kuma daga bisani a ba su wannan tallafi na kuɗin. To alhamdulillah, dalilin da ya sa ba mu saki bidiyo game da wannan batu ba da wuri shine farko muna ƙara bincike ne akan abin don mu tabbatar da gaskiyarsa. To sai kuma yau muka samu damar sakin wannan bidiyo, kasancewar mun yi iya binciken mu a kai, mun gano wannan abin daga su ne, kasancewar mun samu hujjoji daga inda muke samun hujjoji game da irin waɗannan abubuwan, wato jigajigan abin. Saboda haka wannan PDF da kuka ga ana ta yaɗawa da gaske ne. Don haka a wannan bidiyo a description da comment na farko akwai link na shi wannan PDF ɗin wanda za ku yi downloading ɗinsa. Bayan kun yi download, sai ku buɗe shi domin ku duba sunanku ko kun yi nasarar samu. Idan ba ka ga sunanka ba, to kar ka damu, ta yiwu a sake fitar da wani nan gaba. Sai dai kuma na san wasu za su yi mamaki kan cewa ya za a ce duk mutanen da suke Najeriya waɗanda suka cike, a ce mutum 10,000 kawai za a ba da. Sannan kuma ya kasance an ba da PDF wanda a cikin PDF ɗin wasu na ƙorafin idan kai searching na sunanka za ka ga sunan naka, amma kuma ba zai nuna ma wani bambanci da wani ba, maybe ba kai kaɗai ne mai irin wannan sunan ba, amma kuma sai ka yi sa'an ka samu wannan sunan. Wato babu wata lambar waya a jiki wanda take nuna eh wannan kai ne. To dai haka muka samu abin, mu ma kamar yadda kuke wannan tunanin, mu ma haka muke tunani a kai. Kawai dai idan ka ga sunan sai dai ka raba biyu, ta yi sunanka ne, ta yi sunan wani ne. Amma kuma ana kyautata zaton duk wanda ya ga sunansa to sunansa ne. Sannan kuma za ka ga sunan ya koma guda uku, kasancewar shi wannan PDF an yi shi ne da suna, kowane suna zai kasance guda uku. Misali, kana amfani da Ahmad Adamu shine sunanka, to sai ya koma Ahmad Adamu Adamu, ya zama suna uku kenan, kasancewar suna amfani da first name da last name da kuma middle name. Don haka yanzu PDF ɗin yana description na wannan bidiyo, sai ku yi download ɗinsa sannan sai ku buɗe shi. Sai dai wasu kuma ba su da abar da za ta buɗe musu PDF ɗin, kasancewar waya kai tsaye ba ta buɗe wani, wasu wayan ba sa buɗe PDF ba tare da wani application ba. Saboda haka idan baka da application ɗin buɗewa, sai ka shiga Google Play Store, sai ka yi downloading na WPS P, P, WPS kamar yadda kuke gani, wannan shine WPS, sai ku yi downloading ɗinsa. Da kun yi downloading ɗinsa, zai ba ku damar kowane file na PDF yana buɗe muku cikin sauƙi. Wannan application kuma yana da matuƙar amfani, yana da kyau ma kowa ya downloading ɗinsa. Da haka ku yi downloading na wannan application kafin ma ku buɗe shi file ɗin. To bayan kun yi downloading na wannan application, sannan kuma kun yi downloading na PDF ɗin kamar yadda kuke gani, wannan shine PDF ɗin. Zan ajiye muku link ɗinsa wanda za ku yi download ɗinsa kai tsaye. To sai ku zo ku danne shi kamar haka, sai ku taɓa wannan alama na ƙasa, wannan ukun, ko kuma kai tsaye ku danna kansa, zai kawo muku zaɓi, sai ku zaɓi WPS ɗin. Idan bai kawo muku ba, sai ku danna kamar yadda kuke gani, ku yi open with, sai ku danna kai tsaye zai kai ku cikin WPS ɗin. To kamar yadda kuke gani, nan shine sunayen waɗanda suka yi nasarar samun wannan tallafi na Nigerian Youth Investment Fund. Don haka ga shi nan a cikin nan mutum 10,000 ne kamar yadda suka faɗa. Saboda haka a nan za ku iya duba sunayenku domin ka gani ko kana daga cikin wanda suka yi nasarar samu. So idan kuma duba zai baka wahala, kai tsaye akwai hanyar da ka bi ka yi searching, wato ka nemo sunan naka, ka rubuta sunan naka, idan akwai za ka ga, idan babu ma za ka gani. Da haka ga ƙasa nan inda aka rubuta tools, wato nan wurin kenan, sai ku taɓa nan wurin kamar haka. Bayan kun taɓa zai kawo muku rubutu kamar haka, sai ku shiga nan inda aka rubuta view. To bayan kun shiga nan wurin kamar haka, sai ku duba nan inda aka rubuta find.
Nan kenan, sai ku shiga. To da kun shiga zai ba ku daman ku rubuta suna a nan. Da haka sai ka rubuta sunanka kamar yadda ka shigar a wancan lokacin. Misali, sunana Ahmad Adamu kamar haka. To bayan na rubuta, ga alamar search a nan, sai in yi searching ɗinta kamar haka. To da zarar ka yi searching za ka ga sunanka. Da haka yanzu ga shi nan ta nuna mini sunana. Idan kun lura, ga shi nan sunan nawa ya ɗan yi wani kore. Ga shi nan, dama na faɗa muku sunaye uku suke sawa, shine Ahmad Adamu Adamu. Sannan kuma idan ka iyo nan don ka tabbatar da kai ne abin da ka cike shine, to daga gefen inda ka ga sunan naka nan kenan, ga shi nan abin da ka cike. Ga shi nan abin da ka cike, wato agriculture and related value chain shine abin da ka cike. Improve my business and agriculture sector. To shine dai abin da ka cike. Saboda haka idan ka ga sunan naka, to sai ka duba daga nan domin ka ga abin da ka cike. Kaga ta nan ma ka iya tabbatar da kai ne mai wannan sunan. Saboda haka wannan ita ce hanyar da za ka gano sunan naka. Idan kuma ya kasance sunan kana tunanin ba shi ɗaya ba ne ko ba wannan ne sunan naka ba, to bayan ka taɓa search ɗin ya kawo ma, sai ka sake danna search ɗin. Idan akwai wani sunan ma mai irin wannan za ka gani. To kun ga ga wani sunan mai irin wannan, Bayero Ahmad Adamu, shi ma ga shi nan abin da ya cike, healthcare value chain. Idan ma akwai wani sunan da ba nan ba, shi ma sai ka sake yin search. Haka za ka dinga ganin duk masu irin wannan sunan. Ga shi nan kala kala haka suke. To in dai da sunanka, insha Allahu, in dai ka zo kai searching ɗin nan, to fa za ka gani insha Allah. Saboda haka wannan shine hanyar da za ka yi domin ka duba sunanka ko ka yi nasarar samun wannan wanda za a ba su training, daga ƙarshe kuma a ba su kuɗin da aka ce za a ba da. Amma kada ku manta, kamar yadda aka sani tun a farko, wannan tallafi bashi ne. Don haka wannan dai ita ce hanyar da za ku duba. Kuma kada ku manta, link ɗin yana description na wannan bidiyo da kuma comment na farko. Link ɗin guda biyu ne, akwai na shi wannan PDF ɗin, sannan akwai na ita WPS ɗin wanda za ta taimaka maka wajen buɗe PDF ɗin. Amma idan kana da wata abar da kake buɗe PDF normal ne, aka iya aiki da ita. Amma dai yana da kyau ka yi amfani da wannan ɗin domin tana da kyau sosai da sosai. So da fatan an fahimta. Yawwa, sannan kuma wanda ko ya gaza downloading ko ya kasa yin downloading, to zai iya mana magana a WhatsApp, sai mu tura masa da shi wannan PDF ɗin. Amma ban ce zan tura da ita wannan WPS ɗin ba, saboda in kun lura tana da nauyi sosai. Iya PDF ɗin, duk wanda ya min magana ta WhatsApp, in bai ɗauko shi ta comment da description ba, to zan tura masa PDF ɗin ta WhatsApp. Lambar mu kamar haka, zai mana magana 081 69 87 23 09. Sai ya mana magana a ce ana son PDF na Nigerian Youth Investment Fund ko NYIF. Shi kuma PDF ɗin, abar buɗe PDF ɗin, sai ku yi downloading ɗinsa a Google Play Store.